Barka da zuwa Aljannar Duniya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, shi nake so, kashi na ɗaya. Za ki iya zama tare da ni har na tsawon rayuwarmu ba tare da kin bijirewa aurena a nan gaba ba, idan ki ma kin ga baki samu haihuwa tare da ni ba? Na murmushi ina dubansa ba tare da tauna amsar da zan bashi ba na ce, ai wallahi Fatihu, kai ne kake ganin kamar ba zan iya zama da kai ba, amma ni tunda ka kwanta min a zuciyarta zan iya zama tare da kai har tsawon ƙarshen rayuwata, domin da gaskiya nake son ka, kuma ba wani abu naka nake so ba. Na san cewa dai kai kanka ne wanda nake so, ba abin da ya shafe ka ba. Haihuwa dai ta Allah ce, don haka sai mu wa kanmu fatan alkhairi. Ka san an ce fata na garin lamiri ne. Na ƙarasa magana ina mai ɗan kashe mai idanu tare da yin ƙasa da muryata. Yayi dariya sannan ya ce, to na gode Maimuna, kuma na ji daɗin kalamanki sosai, shi yasa nake ƙara son ki a cikin zuciyata, saboda kina gaya min iya gaskiya abin da ke cikin ranki ba tare da kin ɓoye min komai ba. Yana zuwa daidai nan a zancensa, Zile da Lantana ƙawayena suka zo tare da yin sallama, kowace ta rangaɗa kwalliyarta kamar yadda ni ma ne kwalliya, domin mu ukun gaba ɗaya dama al'adar mu ce kullum da yamma a yi kwaskwarima a fito wasa, wanka kuma dama da safe muke yin shi. Fatuhu ya amsa musu sallama cikin sakin fuska gami da cewa, a'a, Silanto an fito wajen ƙawan ne? Ta ɗan murmushi suka gaishe shi ya ce, gashi kuma na riƙe muku Maimuna, ya kenan za a yi? Zile ta ce, dama dai zuwa muka yi ta raka mu wani waje, amma tunda kuna tare da ita ma je mu bi ni da Lantana. Ita kwa Lantana wadda ta yi kicin kicin ta haɗe fuska ta ce, Maimuna, zo ki ji wani abu. Nan muka juya gaba ɗayanmu da ɗan gudunmu zuwa gefe ɗaya, har cakwalkwalin ruwan saman da aka yi ya ɗan fallatsa wa Zilai a ƙasan zaninta sanda za ta tsallake shi ta taka. Nan ta duba ta ce, kash, na ɓata zanina. Na ce, sai ki shiga wajen yafin da ki wanke kafin ku tafi. Ta amsa da to. A lokacin da Lantana ta jawo ɗamarar da na yi da mayafina har zanin jikina yana ƙoƙarin kuncewa, ta ce, ki gaya wancan ƙazamin bazawarin naki wanda ya zo jinki ya daina ce min Lanto, domin ba haka iyayena suka sanya mani ba. Idan ba zai iya faɗa sunana ba to ya shiru da bakinsa. Cikin jin haushin kiransa ƙazami kuma bazawari, na dube ta game da cewa, yo me zai hana ke ma ki gaya masa da bakinki, ai ba cinye ki zai ba. Zile ta ce, amma Maimuna, aikin san dai Lantana ba za ta iya mai zancen nan ba, saboda kowa yana ganin girman Fatuhu a cikin ƙauyen nan. Ko dan ta ce mai bazawari shine zaki ce ta je da kanta? To mai da wukar budurwar Fatuhu ba da kanki a sare, ki koma gida ki ce yafin da ya bar ruwan rafi. Ta karasa zancen da barkwanci tana man dariya game da kirari. Dariya muka ga baki ɗaya. Lantana ta kuma matsowa kusa da ni, ta ƙasa da murya ta ce, ke ni wai Malam Fatuhu bai da kayan sawa ne kullum nake ganin shi a cikin wancan katuwar malam malam ɗin kamar wani maroƙi? Duk da na ji haushin zancenta, amma sai da muka dara gaba ɗaya, Zile ta ce, oh Lantana, a rage sa ido, kada ki je ki kwaso mana malamin zaure mu shiga uku. Nan muka sake yin dariya gaba ɗaya har da shewa. Ke fa Lantana kin fiye abin haushi wallahi. Wa ya gaya miki Fatihu bai da kaya? A ciki yake sa kaya, idan ya canza sai ya ɗora malam malam ɗin fa, kuma ai kullum a wanke take, balle ki ce baya sauya kaya. Zile ta cafe zancen da cewa, to hular fa waccan tashi kafiyar nacin ita ma yana sakewa. Na kai mata duka aka faɗa ta goce. Shegiya, ai ke ma duk gayya in sa idan ce, ni dai ina son abina a haka. Ba dan ma namiji ba ne ba, ai ya fi Lantana fari, sai dai ta gaya mai hanci. Lantana ta amshe zancen da cewa, ai ke ma farin kawai zai nuna miki, amma kin fi shi kyau. Zile ta ce, kuma ta fi shi manyan idanu ba, ni da daddare ma har tsoron haɗa idanu nake da ita, haka zaki ga idanunta na ƙyalli kamar na mage. Na ce, to tubarkalla masha Allah, kada a tanka min idanu, idanu na su zo su soma ciwo. Zile ta taɓe baki gami da kau da kai gefe ta ce, to mu dai za mu tafi, kin ga magariba ta kusa, gashi daga nan ma ba gida muka yi ba, ke ma kuma ga Malam Fatuhu na jiran ki. Shaf na mance da shi, domin idan mun haɗu mu ukun nan tamkar ba za mu rabu ba, an dinga gulma ana tsegumi kenan. Gashi mu dukan mahallin mu ɗaya, dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake abota, idan kaga an yi abota ko halinsa daban to zaman ma baya daɗi. Na dubi Lantana na ce, kin ga na manta ana jira na, ku tafi zan gaya mai cewa ba kya so ya daina ce miki Lanto. Amma ku zo mu fara zuwa ku mai sallama kun ji, na san ba zai rasa ɗan abin da zai baku ba. Zilai ta ce, yauwa ƙawas mu je. Wallahi dama duk yau ban kashe ko sisi ba, na samu na ɓatarwa. Lantana ta ce, wallahi kwa mu je, ni ma na sami 'yan canji in zuba a cikin jakata. Na galla masa harara cikin wasa na ce, mayun kuɗi an dai ji jiki. Zilai ta ce, yo ai da son kuɗin mu ba mu kai yake ba. Ke da idan ya zo zance wajen ki ba kya bari ya tafi sai ya sallame ki, ko da dama an ce laifi tudu ne, take naka ka hango na wasu. Na juya ina tsaki gami da cewa, Ni dai ku zo da Allah mu je, kada ya gaji da zaman jira na. Bayan mun dawo na ce da shi, kana zaune mun barka kai kaɗai, ba kai fushi ba ko? Yana yar dariya ce, ya za a yi ne fushi? Ai ko zan kwana ina zaman jiran dawowarki ba zan gaza ba. Kin san an ce amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Ne murmushi na ɗan kalli su Zulai. Na ga sun saci kallon juna ita da Lantana ta gefen idanu, alamun akwai magana. Sannan Zulai ta ce, tun ma bata zamo amaryar ba har ba ta laifi. Ya ce, ai kamar yau ne, tunda nan da gefen watanni 2 tana ɗaki na da ikon Allah. Lantana ta ce, lallai kam haka ne, to Allah ya tabbatar da alkhairi, mu za mu tafi. Ya ce, to ga wannan kwaɗan kashe. Ya sa hannu a aljihun rigarsa ya ciro kuɗi zai miƙa musu. Ne ƙoƙarin ƙwacewa da rage. Zulai ta kai hannu da sauri ta warce tare da cewa, ai gwara ki nuna masa mai ta kuɗin naki a fili tun yanzu. Sai kuma kunya ta rufe ni, na ƙasa da kaina. Su kuma suka bar wajen suna mishi godiya gami da mun dariya ƙasa-ƙasa cike da ƙeta. Shi ma dariya kawai yake mini tare da cewa, to me na jin kunyar, ni ma ai abokinki ne kamar Silanto ko? Ya tambaya tare da leƙo fuskata. A sannan ne na ware ina dariya na ce, yauwa, Lantana ta ce in gaya maka ka daina ce mata Lanto. In kuma ka ƙi daina ce mata, to za ta hana ka gani na na tsawon mako guda. Ya ce, wai wai wai, da ko ta gama da ni. Ai to ki bata haƙuri, an daina. In dai haka ne daga yau ni ma Lantana zan ke dinga cewa ba wai Lanto ba. Na yi dariya sannan muka ci gaba da hirar mu cike da annashuwa. Haka muka wanzu wajen ƙoƙarin faranta wa juna rai ta hanyar daɗaɗɗen kalamai masu sanyaya zuciya har zuwa lokacin da muka ji an soma kiraye-kirayen sallar magariba. A sannan ne Fatuhu ya miƙe tsaye tare da gyara zaman babbar rigar da ke sanye a jikinsa. Ya waigo ya kalle ni sannan ya ce, to Munari, ni zan tafi sai kuma goben Allah ya kai mu. Na ce, to Fatuhu Allah ya kai mu. Ya daga mana hannu yana ƙoƙarin wucewa a lokacin da ya ji masallacin da ke kusa da wajen ladani yana cewa a daidaita sahu a haɗa kafaɗu. Ganin ya juya ne hakan ya sa ni saurin miƙewa tsaye daga zaunen da nake na ce, Fatuhu ka manta. Ya juya ya ce, mai na manta kuma? Na dube shi ina ɗan fusge-fusge na kasa cewa komai. Har ya juya yana cewa bari in tafi Maimuna kada na rasa jam'i. Na buɗe baki da sauri na ce, baka fa sallame ni ba za ka tafi. Sai kuma ne ƙasa da kaina, shi ko ya murmushi ya ce, au ashe fa ban yi biyan kuɗin zance ba, shi yasa ake so a hana ni tafiya. Ya tura hannu a aljihu ya ciro murtala 2 ya miƙo mini ya ce, to gashi. Na karɓa ina dubawa. To ai baka ba da na kwalliya yau ɗin da ka ce tukuicin ta daban yake ba. Yana dariya ya sake ciro wazobiya ya miƙo mini ya ce, kai Munari baki da dama in dai akan kuɗi ne. Ni ma dariyan ne bayan na haɗe kan kuɗaɗe na da ya bani na ce, to na gode, a sauka lafiya, yanzu ka iya tafiya, a gaida mutan gidan. Yayi gaba yana sauri tare da cewa za su ji, domin hankalinsa gaba ɗaya ya tafi masallaci, baya so ko kusa ya rasa jam'i. Ni ko ina ganin yayi nisa, na juya na shige gida ina murnar ganin kuɗin zance na na yau ya fi na kullum yawa. Yafin da na samu a can gefen da muke girki tana talgen tuwo. Don haka na wuce ɗaki kai tsaye da nufin adana kuɗina a maɓoyarsu kamar yadda na saba a duk ranar da aka bani kuɗin zance. Yafin da ta juyo ta ce, Maimuna, yi maza ki ajiye gyalanki ki zo ki kaɗa min miyan nan ko ma fi sauri, tun da yau jiƙaƙƙun itacen nan sun sa na yi daren girki. Na amsa da to Yafindo, ina zuwa. Bayan na shiga na yi abin da zan yi, sai na fito na sanya wata kujera a bakin murhu wanda tukunyar miya take kai, sannan na fara da abin da ya kamata. Yafin da ta ɗago kai ta dube ni sannan ta ce, murnan me na ga kin shigo kina yi haka kamar wadda aka yi bishara da auren saurayi daidai da ke. Na yi dariya don na san fuska Yafin da take so ta ce mini, don haka sai na ce, oh, ai inna Yafindo, idan kika ga na dawo daga zance ina murna, to hakan baya rasa nasaba da kuɗin zancen da Fatuhu yake bani a kullum, shine ya linka mini su. To hakan ne kaɗai yake sa ni murna irin ta yau da kika gani na shiga, dan yau ma kuɗi na ya linka mini fiye da na kullum, saboda ban bar shi ya tafi ba ma sai da ya bani kuɗin cas. Kin ga ko ai dole in yi murna. Yafin da ta yi yar dariya game da cewa, kafaran mata uwar son kuɗi, irin ku ne ai 'yan yankan kai suke nema domin su ba ku kuɗi daga baya su yanke kawunan ku su bar ku da nadama mara amfani, ko su sace ku su tsafance ku. Ni na rasa inda kika gado wannan son kuɗin naki haka Maimuna kamar kiyaye sata. Tunda ni dai a matsayina na mahaifiyarki abin duniya bai dame ni ba, haka mahaifinki abin da zai rufa mana asiri kaɗai yake nema ba wanda zai tara ba. Amma ke kuwa burinki a kullum bai wuce ki ga kin tara kuɗinki ba. To tun ma kina yarinya ƙarama kenan kina wannan halayya, ina ga kin girma, ai sai gyaran Allah. Ni dariya na ce, ai Yafin da zamani ya canza, a wannan zamanin kuɗi su ne mutum, idan kana da kuɗi ka fi yin suna a duniya kuma ka wuce raini a wajen al'umma, kowa kuma son ka zai dinga yi ko ba dan Allah ba. Kin ga kuwa ai dole a so kuɗi, domin ko Ko sunansu daɗin ji ne da shi a kunne, haka ma daɗin ambato ne da shi a baki, sannan kuma daɗin riƙewa ne da su a hannu. Uwa uba kuma daɗin kashewa ne da su. Kin ga ko Yafindo ai ta kowace fuska, kuɗi, dukiya, hatimin nasara, abin so ne ga kowa. Musamman nake fita idan Fatuhu ya zo, ko dan na samu na kashewa har ma da na adanawa, domin wannan ce kaɗai hanyar sana'ata ta neman kuɗina. Wato idan an zo zance, kuɗin zance su ne halaliyata. Domin ban ga abin da zai sa wadan ina son saurayi ya zo zance wajena mu sha hira, sannan idan zai tafi ya tashi figau tsiyau ya kaɗe rigarsa ya tafi ya min daɗin baki ba. Ai yadda sallah ta zama farilla kuma wajibi ga kakata, to haka ya zama jazaman saurayi ya bani kuɗin zance, tunda ba soyayya zan ci ko zan kashe ba. Kuma masu iya magana ma ai cewa suka yi tukuicin so kyauta. Amma kin ga ita Zulai ƙawata, sai Jaro ya zo zance wajen tafiye da sau 10, amma sisinsa baya cira ya bata. Haka ita ma bata damu da ya bata ba ko kada ya bata. Kuma ba wai kuɗin da zai bata ba ne ba shi da shi, a'a, su tsarin soyayya ta su ce a haka. Ita wai a cewarta ba don kuɗi ko saboda abin da ya mallaka yasa take son sa ba, ita shi ɗin kawai take so. Wai har tana ce min idan ina nuna son abin hannun Fatu zai dinga ganin ko ba don Allah nake son shi ba, sai don saboda abin hannunsa na liƙe mishi. Don haka ita bata daga cikin 'yan matan da abin hannun saurayi ya tsokane wa ido. Idan ya ɗauka ya bata tana so, idan ma bai bata ba duk ɗaya, wai mamaci ya karye. Yafin da ta yi dariya ta sa ruwa ta kashe wutar tuwon bayan ta gama kwashewa, sannan ta ce, ku dai kuka sani, kowaccen ku alƙiblar da ta dosa daban da ta ‘yar uwarta. Ni ina mamakin yadda idanunki ma suka buɗe da son kuɗi haka Maimuna, har ƙawar taki ta fi ki tunani da hangen nesa akan abin da ya fi dacewa da rayuwarta. Sunan kin girme mata da watanni 3 ne, amma girman ya riga hankali zuwa. Ai gaskiya ta gaya miki, Fatihun da kika nacewa gani zai ko dan abin hannunsa kika nace masa idan har kina nuna masa son abin hannun nasa haka. Banda wauta ma irin taki, ina kika taɓa gani budurwa kamar ki wadda bata taka kara ta karya ba, a ce idan saurayi ya tashi zai tafi ki tasa shi a gaba kina cewa ya manta bai baki kuɗin zance ba, sai ka ce wadda bata taso ta ga ana kashe kuɗi a gidansu ba. Sam ke irin kunyan nan ta 'yan matan Fulani ma baki da ita. Ana magana kin tsatsare mutane da idanu mara kunya banza, bace min da gani. Ta karasa magana tare da daka min tsawa, ta cire takalmin ƙafarta za ta maka min. Na miƙe tsaye na ɗaki da gudu ina zambarar baki cike da takaicin ta mun faɗa. Yafin da ta ɗora da cewa, yarinya kina ƙanƙanin wake da ke, amma sam kin gama botsarewa tamkar wadda ba a bawa tarbiyya ba. Duka har yanzu ko shekaru 13 baki gama rufawa ba, amma sai iya yin tsiya. Yarinya tun baki tafasa ba kina neman ƙonewa. Allah ya shirya ya ganar da ke hanya madaidaiciya da ke da masu halayya irin taki kamar su wane da wane. Haka ta gama faɗanta ita kaɗai, ina ɗaki ina jin ta, ban ce mata uffan ba, don na san idan tana wannan faɗan to kuwa ina tankawa jikina ne zai gaya mani. Don ita Yafindo akwai lokacin wasa, idan kuma ana wasan da ita za ka rantse jika da kakarta ne, ba wai uwa da ɗiyarta ba. Tun kafin duhu ya kawo kai nake ƙunshi a ɗaki har bayan sallar isha'i ban fito ba, ina zaman jiran Yafindo akan ta zo ta lallashe ni. Na saba idan aka yi mini faɗa na yi fushi, daga baya idan zuciyar Yafin da ta yi sanyi haka za ta biyo ni ɗaki tana lallashi na har sai ni ma na sako daga dokin zuciyar da na hau. To amma yau Yafin da bata ko bi ta kaina ba, da ta gama sallar isha'i ma tabarma ta yada a tsakar gida tana shan daddaɗan iskar damuna da take kaɗawa. Ni kuwa ina ƙunshi a ɗaki ba sallar magariba balle isha'i. Dama Yafin da ke matsa mini domin yin sallah, amma idan dantani ne sai in kwana in wuni ban yi sallah ba. Idan a cikin mutane ne ma sai in yi alwala, idan na fakaici idanu in arce waje abina tamkar wadda kafara aljana take bugawa gangi aka. Misalin ƙarfe 9 na dare kuwa sai ga Lantana da Zulai sun rabko sallama gidanmu. Kowace ta rangwaɗa kwalliyarta tare da yin ɗamara da gyalenta, riga daban zani daban. Yafin da tana kishingiɗe ta yi matashin kai da kujerar zama, ga dukkan alamu tana jin daɗin iskar da take kaɗawa a wannan lokacin. Ta amsa musu sallama cikin sakin fuska ta ce, a'a, su Zulai manya, an zo wajen mutuniyar ne? Zulai tana murmushi ta ce, eh, mun biyo mata ne mu je dandali, har mun je ma muka ga shiru bata zo ba, shine muka taho mu jera mu tafi. Yafin da ta ce, ai kun kyauta, ku shiga tana ciki, kila idan ta gan ku ta fito, dan yau na ga yar rigiman ne a kanta, tun magariba take ƙunshi a ɗaki. Nan suka miƙe tare da ƙarasowa bakin ƙofar ɗakin, Lantana ta yaye labulen ɗakin. Ta hango ni a can ƙunshe ƙuryar gado, ina duban su kamar ban taɓa ganin su ba. Zulai ta ƙara hasken fitilar ƙwan da take ɗakin, sannan suka hau gadon su ma. Lanto ta ɗaka mana duka akan kakkauran bargon da na rufe da shi tare da cewa, me kike kallon mu haka a tsatsaye kamar wadda ta ga kashi, ke fa dama ba a miki gwaninta. Yanzu ma dandali muka baro muka biyo miki da nufin mu tafi tare, amma kina mana wani kallon hadarin kaji tamkar kin ga wasu kishiyoyinki.
Sai a sannan na yunƙura na yi miƙa tamkar wadda ta kwana tana bacci, sannan na miƙe zaune ina faɗin cewa ku dai kun fiye takura wa mutane wallahi, ina kwance bacci ma so ma ɗauka ta hadda mafarki mai daɗi, za ku zo ku tashi mutane. Zile ta kyalkyale da dariya ta ce, ke dai Maimuna kin shiga uku da ƙarya, mu shigo mu sami idanunki tas a buɗe sannan ki ce mana har kin fara bacci. Lantana, dubu fuskan mai bacci haka tas da ita. Nan suka sheƙe da dariya, sannan Lantana ta ce, to wani bacci ma za ta ji daɗinsa a wannan lokaci wadda ko abincin dare bata ci ba? Ai da yunwa ma ta hana ki bacci wallahi, a yadda cikin keke kamar ana hura miki wuta. Na yi dariya na ce, daɗina da ku ƙawayena akwai sanin halin mutum. Ni da kuka yi zancen abinci ma har kun tada mana da tsohuwar yunwa da take ƙurzata tun da yamma. An so mana abinci Zile a wajen yafin da mu ci, don kuma duk da na san kun ci abinci amma ba ƙoshi kuka yi ba. Zile ta ce, wallahi ni dai a ƙoshi nake, sai dai Lantana ta je ta an so ku ci abinku. Lantana ta ce, ah wallahi ni kam ci zan yi, dan dama ji nake kamar ban ci komai ba da daddaren nan. Zile ta kyaɓe baki tana hararta ta ce, gara sarkin ci, an dai ji jiki. Ɗazun nan fa na biya gidanku na same ki kina cin dambu tili guda har sai da na taya ki ci sannan ya ƙare, amma shine kike faɗin cewa kina jin kamar baki ci komai ba. Lantau ta galla mata harara ta ce, dalla can, ke ma ɗin ai duk gayya so ɗin ce, tunda ke ma cewa kika sai da kika ci abinci a gidanku sannan kika biyo gidan namu kuma kika sake ci. Zile za ta yi magana sai na katse ta da cewar, banda tone-tone Zile, ki shiru kawai, Lantana je ki amso mana abinci, a bar kaza a cikin gashinta. Zile ta ce, a fige kazar dan ubanta kowa ya ganta tsirararta. Lantana ta wuce tana dariya. Bayan ta dawo riƙe da faranti a hannunta wanda yake ɗauke da lailayayyen tuwon masara malmala uku duk manyan kwasa wanda yake lulluɓe da miyar karkashi da take tashin ƙamshin man shanu soyayye. Bayan ta dire shi a tsakiyar ɗaki sannan ta ɗago kai ta dube ni ta ce, to Maimuna, sako mu yi mu kammala mu ɗauki hanya, dan na san yanzu dandali yana can ya cika ya batse da 'yan mata da samari, musamman yau da Adama ta ce za ta ba da wata waƙa sabuwa da ta tsara. Kin san ta gwana ce wajen iya waƙa, dan ma baki ji amshin waƙa ba ne da sai kin so jin ƙarshen ta saboda yadda ta tsaru baitocin waƙa sun yi daɗi. Tsaki kawai na yi ba tare da na ce komai ba, na haɗe fuska tare da sakowa na zauna muka soma cin tuwa, saboda ni sam jini na bai haɗu da na Adama ba, domin ba ma ga maciji da ita. Dan wata ran idan na ji Adama ta je dandali ma ni sam bana zuwa, saboda Allah ya hore mata ƙananan maganganu, ga habaici da shiga abin da bai shafe ta ba. Ga ta ita ma dai ba wata babba bace, dan ba za ta wuce shekarunmu ba. Idan ma za ta girme ni to da 'yan watanni ne, amma bai kai shekara ba. Muna tsaka da cin abincin na jinjina kai cike da murmushi na ce, kai amma na ji daɗin tuwon masarar nan don sai turawa nake yi, amma har yanzu ji nake kamar ba zai ƙosar da ni ba. Bari ke dai, ni da na ga ta zuba kwasa har uku har zan ce mata Zile ba za ta ci ba, sai dai na shiru kawai. To kin ga kila ma mu biyun za mu iya cinye shi saboda ni ma na ji daɗin sa. Zile da take zaune a saman gado wadda kamshin man shanun duk ya bai dame ta saboda tuni yawunta ya riga ya gama tsinkewa, kawai dai kunyar sakowa take ta sa hannu a ci abincin tare da ita, ba don komai ba sai don cewa da ta yi ita a ƙoshi take. Jin Lantana da ta tana cewa an zuba musu kwasa wato har uku har da tata a ciki kenan, hakan yasa ta samu hanyar da za ta fakaice da ita, sai ta farat kuwa ta sauko ta zauna a gefenmu tana cewa, ai kuwa tun da yafin da ta zuba abincin nan har da ni to fa sai na ci duk da na ƙoshi. Ta tsoma hannunta aka ci gaba da ci tare da ita. Na dungure mata kai da hannuna na hagu ina cewa, munafuka uwan kin bibi, daman na san da wuya kiki cin abincin nan saboda duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Lantana ta ce, ashe dai ke ma gara ɗin ce wajen ci, kin ga kenan yanzu an yi walƙiya ta haska ki, don haka talla ba zai wa Audi guri ba. Tsaki kawai Zile ta ja sannan ta ce, dukkan ku ake ji, ni dai ku yi ku gama matafi. Na ce, yo dama ai haka zaki ce tunda ki rasa abin da zaki kare kanki da shi. Bayan mun kammala cin abincin mun fito tsakar gida, kowaccen mu ta wanke hannayenta, sannan na koma ɗaki na ɗauko gyale na, ni ma na ɗamara da shi kamar yadda su Lantana suka yi. Sannan muka yi yafin da sallama muka tafi. Bayan ta gaya mana cewar mu kula banda kula tarkacen samari suna ruɗan mu da zantukan shiririta, sannan ta ɗora da cewa ku kame kanku kada ku biyo shirmansu, balantana har ta kai ku ga aikata abubuwan da ba su dace ba. Bayan mun fita ƙofar gida muka tsaya, Zile ta ce, ta wani layi ma ya kamata mu bi? Na dubi Lantana da take ta kumbura kumbura na ce, to Lanto, zaɓen mana ta layin da ya fi saurin ɓulla saboda mu je da wuri, idan kuma ba za ki zaɓa ba kin ga babu dole sai ne tafiya ta gidan su Rahama in yi zamana, tunda dama ita babanta ya hana ta zuwa dandali, sai mu sha hirar mu da ita. Lantana ta ce, ai gwara ma ki tafi can ɗin ya fi miki alkhairi akan ki je dandali, tunda yanzu ma in kin je tsegumi kike kwasowa, dan na lura da zancen da yafin da take mana a matsayin nasiha wai tana cewa banda kula samari suna ruɗan mu, kusan duk da ni ake, Ana min harbin iska. To ai da wayona kuma na san da ni take ko da bata fito kai tsaye ta faɗi sunana ba. Ni da Zulai muka dubi juna da sauri cike da mamaki, sannan duk muka soke idanunmu akan Lantana, inda Zulai ta ce, "Ke dai Lantana wallahi ba kyau zargi. Maimuna ɗin ce ta gaya miki cewa abin da kuke zama kuna yi da Harɗo ta gaya wa Yafindo?" Lantana ta ce, "Ta ya za ta gaya mini cewa tana kwaso rahoton mata faɗa tunda dunduniya ta take ci? Ai ba za ta faɗa ba, domin ai ni na san abin da Yafindo ta faɗa ya isa ya zama amsar abin da take faɗa a kaina. Wallahi zance na ne zalla take kwasuwa ta gaya uwarta. To bari ki ji Maimuna," ta faɗa tana kallo na, "idan ma zuwa kike kina gaya wa Yafindo muna keɓewa da Harɗa a gefe guda, ai Allah ya gani ba wani abu muke ba, kuma ai ba ni kaɗai bace nake haka. Adama me ba sa yi da saurayinta ita ma a dandali, me yasa baki faɗa ba? Ko dan kina tsoron kuma kada ta sake saka ki a cikin waƙarta? To ni ma wallahi ba kan wallasa bace, idan kin san kina kwaso zance na ki gaya uwarki, to tun wurin ma kiwa bakin ki linzami. Saboda ke ma idan kin san wata, ai baki san wata ba, ehe." Ta karasa zancen tare da bugun cinyarta. Na tsira wa Lantana idanu cikin hasken farin wata da ya gauraye ilahirin wajen, yadda ta hakikance tana masifa akan abin da ban aikata ba. Sannan na kau da kaina gefe cikin tsananin takaici tare da rashin sanin kalaman da zan yi amfani da su wajen fahimtar da Lantana cewa ban sanar da mahaifiyata abin da yake faruwa tsakaninta da Harɗa ba, saboda ni Allah bai hore mini irin wannan barin zancen a gaban iyayena ba. Daga can sai na ɗago kai idanuna cike tab da ƙwalla, na dubi Zale na ce, "Yanzu ke Zale, tsakaninki da Allah kin yarda da cewa zan iya gaya Yafin da irin wannan magana?" Lantana ta carab ta ce, "Yo waye bai san wautarki ba Maimuna, ai abin da ya fi haka ma za ki iya faɗa idan har ki rasa waɗanda za ku zauna da su ku yi gulmar tare." Na katse ta da faɗin cewa, "Idan na rasa waɗanda za mu yi gulmar da su sai mu yi da uwar da ta haife ni? Eh?" Ga dukkanin alamu sheɗan yana ƙoƙarin haifar da husuma a tsakanin waɗannan ƙawaye masu sanya nishaɗi, tun da gashi sun yi tsaye a ƙofar gida suna ƙoƙarin raba abun faɗa a kan titi. Sannan kuma alamu sun nuna cewa akwai lauje cikin naɗi a tsakanin Lantana da saurayinta Harɗo, tun daga zance ya soma tashi cewa suna keɓewa da saurayin nata a dandali don yin hira. Babu makawa akwai abin da ke faruwa. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin abin da ke faruwa tsakanin Lantana da saurayinta Harɗo wanda suke keɓewa a dandali, tare kuma da jin makomar soyayya Maimuna da dattijan masoyinta Fatuhu, wanda a koyaushe burinta ya ɗauki kuɗi ya bata don ta more rayuwa kuma ta adana wasu. Shin wannan aure nasu da aka saka rana wata 2 masu zuwa zai kasance kuwa? Kuma a yaya wannan aure zai kasance? Sannan kishiyoyin nata za su amshe ta a matsayin kishiya ko a yaya abin zai kasance ne? Ku yi subscribe sannan ku yi mana like gami da comment don ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin a kan lokaci.
Ayyare miyo gada.
Ayyare miyo gada.
Samari da 'yan mata ku taho mi wasan gada.
Ayyare miyo gada.
Ayyare miyo gada.
Samari da 'yan mata ku taho mi wasan gada.